Abubuwan da suka ja hankali a makon da muke ban kwana da shi. Babban hafsin sojan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi kira da a gina katanga a iyakoki huɗu na ƙasar nan domin hana shigar ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, daidai lokacin da rashin tsaro ke ƙara tsananta a ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai ziyarar gani da ido wuraren da ambaliyar ruwa ta yi ɓarna a ƙaramar hukumar Makuwa ta jihar Neja, yayin da hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA tare da wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ta Najeriya suka tattauna yadda za a tallafa wa al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa. Shugaban hukumar wasanni ta ƙasa, Malam Shehu Dikko, ya ziyarci jihar Kano domin ta'aziyya da jajantawa ga 'yan wasan jihar Kano da haɗarin mota ya shafa a hanyar ta dawowa daga gida daga jihar Ogun, inda ya kai ta'aziyyar fadar gwamnatin jihar Kano. Sannan ya ziyarci asibitin Murtala don duba waɗanda suka samu raunuka. Haka kuma shugaban hukumar ta wasanni Shehu Dikko ya ziyarci iyalan waɗanda suka rasu a unguwar Fage da Gwagwarwa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta dukkanin hawan sallah a faɗin jihar saboda barazanar tsaro. Rundunar 'yan sanda ta taya al'ummar musulmi murnar tare da kira da abi doka da oda. An gudanar da bikin Arfa na bana, inda musulmai fiye da miliyan 1 suka gudanar da ibadar. An gudanar da bikin babbar sallah a dukkanin faɗin duniya, inda a jihar Kano aka gudanar da sallar ba tare da hawan sallar da aka saba yi duk shekara ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.